Manzanni wanda ilahu kai su madubaina sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauraron mu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta, a inda muke kawo muku tarihin annabawan Allah da manzannin Allah, ba don komai ba sai don mu koyi da su cikin abin da ya shafi aƙidunsu, ɗabi'unsu, halayensu da mu'amalarsu. Allah maɗaukin sarki ya yi jinjina da yabo da kirari ga annabawansa. Allah yana cewa nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas, mu ne muke labarta maka mafi kyawun labari. Da Allah maɗaukin sarki ya kawo tarihin Annabi Yusuf alaihi salatu wa atamu taslim, daga ƙarshe sai ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Hakika tabbas ya kasance a cikin tarihin annabawan Allah da ainihin labaransu akwai abin lura ga ma'abota ainihin hankula. Waɗannan tarihi da muke bayani a kai ba wai muna yi ba ne don mu ji daɗin zance, a'a, muna kawo tarihin annabawan Allah ne da manzanni don mu yi koyi da su. Allah maɗaukin sarki ya umarce mu da yin haka, yana cewa ula'ika alladhina hadallah fa bi hudahu muqtadih. Waɗannan su ne waɗanda Allah ta'ala ya shirye da su, ku yi koyi da shiryarsu. A yau ma kamar kullum muna tare da abokin shirin namu Malam Umar Abdullahi Sade, inda zan yi amfani da wannan dama in yi lale marhabin da malam. Algabata malam, barka zuwa mu wannan shiri namu mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da Malam Shu'aib.
Ina maka fata alkhairi Malam Umar Abdullahi Sade.
Na'am.
Yan uwa masu kalmar da sauraron mu, a shirin da ya gabata mun fara tarihin wani dattijo, wani bawan Allah, mutumin kirki, annabin Allah, wanda ɗa ne ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim. Wannan bawan Allah shine mutum na farko wanda ya fara imani da Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim. Wannan bawan Allah ya yi gwagwarmaya da mutanen banza, mutanensa, a inda suka yi barazanan za su kore shi daga ainihin garinsu, wato sakamakon wannan da'awa wanda ya zo da ita. Wani annabi ne wannan? Shine Annabi Lut alaihi salatu wa atammu taslim. A shirin da ya gabata mun ji wane ne Annabi Lut da ƙasarsu da garinsu da ainihin laifin da mutanen shi suka kasance suna aikatawa. Mun ji yadda Allah maɗaukin sarki ya labarta mana labarin wannan dattijo a ainihin suratul Araf da ainihin suratul ainihin Hud alaihi salatu wa atammu taslim. Kai tsaye zan so malam ka ci gaba da labarta mana labarin da Allah Maɗaukakin sarki ya bamu game da Annabi Lutu da mutanen shi a cikin Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Malam Saɗa, gare ka.
Na'am. To Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi waliyus salihin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ci gaba da waɗannan jerin ayoyi masu muhimmanci da daɗi da yanayin yadda kuma mutum zai ɗauki izina a cikin waɗannan ayoyi masu girma daga Alkur'ani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai bayani da Ubangiji Ta'ala ya yi game da mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam a cikin suratul Hijr.
Na'am.
Ubangiji Ta'ala yake cewa qala fama khatbukum ayyuhal mursalun.
Na'am.
Shi Annabi Lut alaihi salatu wassalam ya ce wa mutanensa, ya ce wa mutanen da aka turo bakinsa, ya ce musu, mala'ikun nan, ya ce musu ya ku waɗanda aka turo su zuwa gare ni, waɗanda ban san ku ba, me ke tafe da ku?
Wato mala'ikunsa kenan. Na'am. Allahu akbar. Ka san a shirin da ya gabata kai mana bayanin cewa mala'iku sun ziyarce shi.
Mala'iku sun ziyarce shi.
Wato kusan za ka ɗaurawa ne akan zuwan mala'iku kenan.
Na'am. Bayan sun zo, to yanzu me ya faru bayan sun zo?
Na'am. Me labarin ku?
Me ke tafe da ku? Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin.
Na'am.
Lalle haƙiƙa an turo mu ne zuwa ga wasu mutane mujrimai, kamar yadda Allah madaukin sarki ya ce fanzur kaifa kana aqibatul mujrimin.
Na'am.
Illa ala lutin inna lamunajjuhum ajma'in.
Allahu akbar.
Lalle duk za mu halaka kowa da kowa banda mutanen Annabi Lut waɗanda suka yi imani da shi daga cikin iyalansa da kuma jama'ar gari muminai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Su kam za mu tsirar da su gaba ɗaya.
Na'am.
Illa imra'atahu qaddarna Innaha laminal ghabirin.
Na'am.
Lalle matarsa ce kuma aka umarce mu da ita ma ta zama cikin waɗanda suka zama halakakku, tana cikin halakakku.
Na'am. Na'am.
Falamma ja'a ala lutin al-mursaluna, yayin da su manzanni suka zo, su mala'iku kenan, suka zo mutanen annabi Lut alaihi salatu wassalam.
Na'am. Na'am.
Qala innakum qaumun munkarun. Kamar irin ban gane yawo, ban gane su wane ne ba.
Ban gane su waye ba. Na'am.
Qalu bal ji'naka bima kanu fihi yamtarun.
Na'am.
Mun zo maka ne da abin da su mutanenka suke yin shakka.
Na'am.
Sun kasance suna yin shakka, suna yin musu da kai a cikin al'amarin kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da rashin ko kuma al'amarin zuwa wa wannan babban saƙon Allah da suke yi.
Na'am.
Amma mu kuma mun zo maka da gaskiya, wa atainaka bil haqq wa inna lasadiqun.
Allahu akbar.
Mun zo maka da gaskiyar bayani daga wurin Ubangiji ta'ala da sakamakon waɗannan mutane da daman kayi addu'a, ka ce Allah ya tsirar da kai daga makircinsu.
Allahu akbar. Na'am.
Sai suka ce masa fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl wattabi adbarahum. Kai ka tattari iyalanka gaba ɗaya da sauran wanda suka yi imani, ka tafi da daddare, wattabi adbarahum, ka bibiyi inda suka bi. Ma'ana kamar yadda wasu malaman tafsiri suka ce, wasu daga cikin mutanen garin waɗanda suka yi imani sun riga da daman an fitar da su, tunda sun ce qalu la illam tantahi ya lutu la takunanna minal mukhrajina.
Na'am.
To kenan ashe akwai waɗanda an riga da an fidda su daman tintinin, an kore su daga garin.
Wato an kore su daga garin. Na'am.
Don haka sai ka bi waɗanda daman sun riga da sun yi imani sun fita daga wannan garin.
Na'am.
Abin da ake nufi kenan ana.
Na'am.
Wala yaltafit minkum ahadun, kar wani ya juya, wamdu haythu tu'marun, ku tafi zuwa ga inda aka umarce ku da ku je.
Na'am.
Wa qadayna ilayhi dhalika al-amra anna dabira ha'ula'i maqtu'un musbihin.
Na'am. Na'am.
Sai Ubangiji ta'ala ya nufin cewa lalle al'amarin mutanen da suka zama kafirai na daga cikin mutanen annabi Lut alaihi salatu wassalam, al'amarin su zai kare, a yanke shi, labarin su zai kare har abada.
Na'am.
Ma'ana ba su da 'ya'ya da za su saura a duniya ballantana su ci gaba da wannan aikin.
Subhanallah.
Ba su da mataye da za su saura ballantana su auri wasu, su auri wasu, a haifi wasu azzalumai.
Na'am.
Maqtu'un musbihin fa quti'a dabirul qawmi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar.
Ubangiji ta'ala in ya ga dama dama in yayi nufi yana halaka dukkan wani azzalumi da shi da iyalansa ko da shi da dukkan makircinsa. Sai ya tafi da nufinsa mummuna, ya zama babu tasirin wannan nufin gaba ɗaya, ƙasa ta zama mai daɗin zama.
Subhanallah. Allahu akbar.
Idan gari ya waye to Ubangiji ta'ala zai halaka su.
Na'am.
Waja'a ahlul Madinati yastabshirun. Amma kafin gari ya wayan, da suka ji labarin zuwan mutanen, sai suna ta albishir wa junansu, ai wasu samari kyawawa sun zo. Sai ya ce musu inna haula'i dhaifi fala tafdahun.
Allahu akbar.
Waɗannan fa baƙina ne, kar ku tozarta ni mana a gaban su.
Allahu akbar.
Wattaqullah, ku ji tsoron Allah.
Allahu akbar.
Wala tukhzuni, kar ku tozarta ni a gaban mutane. Qalu awalam nanhaka anil alamin, wai ba mu ce maka daman a kar wasu mutane su zo ba ne?
Allahu akbar.
Ma'ana in dai waɗannan mutanen waɗanda muke ganin nan sun zo, to babu wanda zai hana mu zuwa gare su.
Na'am. Subhanallah.
Kamar haka suke nufi.
Na'am.
Sai Allah maɗaukin sarki ya ce ƙala, sai shi annabi Lut alaihi salatu wassalam ya ce ha'ula ibanati in kuntum fa'ilin.
Allahu akbar.
Ni ban isan hana ku ba, kamar yadda kuke zaton cewa ni ban isan hana ku da ku yi abin da kuke so ba in kun samu wasu baki ko kun samu abin da kuka ga dama.
Na'am.
To amma abin da nake baku shawara a matsayina na wanda yake da gaskiya a hannunsa shine ga yara nan mata, ku yi aure da su mana.
Na'am. Allahu akbar.
La'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun.
Allahu akbar.
Lalle suna cikin mummunan sakra, kamar fita daga hankalinsu, suna cikin ɗimaucewa, suna cikin maye.
Maye.
Fa akhadhatuhum as-sayhatu mushriqin, sai tsawa mai girman gaske ya zo musu a lokacin da rana take fitowa da safe.
Subhanallah.
Faja'alna 'aliyaha safilaha, sai Ubangiji ta'ala ya sanya ƙasar da ke garinsu ya zama shine a ƙasa, ya juya kenan, aka juya garin. Wa amtarna alaihim hijaratan min sijil, aka musu ruwan duwatsu daga wutan jahannama.
Na'am. Na'am.
Inna fi dhalika laayatin lil mutawassimina.
Na'am.
Lalle haƙiƙa abin da aka yi wa mutanen annabi Lut alaihi salatu wassalam aya ne ga mutanen da suke ganin alama.
Na'am.
Ma'ana Kamar yadda Allah madaukin sarki ya faɗa cewa wa innakum latamurruna alaihim musbihin.
Na'am.
Wa innaha labi sabilin muqim, lalle wannan garin na mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam aya tana kan hanyar wanda yake tafiya.
Na'am.
Ko kuma abin da ake nufi hanya ce wacce take Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ta ga mutumin da baya kan tafarkinsu amma yakan zo ya wuce ta wajensu, sai ya rinka ganin su yana tina abin da Ubangiji ta'ala ya yi alkawari na halaka waɗanda suke kan tafarki wanda ba daidai ba.
Na'am. Allahu akbar.
Wanda yake kan tafarki madaidaiciya to za ka samu in ya zo wurinsu sai ya rinka tunawa.
Allahu akbar.
Ma'ana kenan kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Ankabut shine walaqad tarakna minha ayatan bayyinatan liqaumin yaqilun.
Na'am.
Haƙiƙa mun bar wannan garin, mun bar a cikinta akwai wata aya bayyananniya, wata alama.
Na'am.
Har abada wannan alamar tana nan, kowa zai san ina ne aka halaka mutanen Annabi Lut.
Allahu akbar.
Amma ga ma'abota hankali, liqaumin yaqilun.
Allahu akbar. Na'am.
To wannan shine kissar mutanen da ke cikin suratul Hijr kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ambata.
Na'am. Na'am. To algafata malam, ka san shirin namu daga hasken annabta yakan yi ƙoƙarin zakulo wani haske a cikin abin da tarihin ya kunsa.
Na'am.
A farko farkon ayoyin nan na cikin suratul ainihin Hijr, ka bayyana mana Allah maɗaukakin sarki bayan mala'ikun sun zo, Allah maɗaukakin sarki ya kaddara zai hallakar da mutanen Annabi Lut.
Na'am. Na'am.
Sai Allah ta'ala ya ce illa ala lutin inna lamunajjuhum ajma'in.
Na'am.
Sai dai alu Lut, wato mutanen gidan Annabi Lut, Allah ya ce zai, wato Allah zai tseratar da su.
Na'am. Na'am.
Amma kuma sai Allah ya menene togaciya, sai ya ce illa mar'atuhu, illa mar'atahu, sai dai matarsa.
Ƙwarai. Illa imra'atahu.
Wannan ya nuna mana ashe mace a gida tana cikin ahlu bait.
Na'am. Sosai. Kamar yadda muka faɗa.
Kaga 'yan Shi'a suna da wata aƙida cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ahlul bait ba ne.
Ba sa cikin. Na'am.
To amma kaga siyaƙin Alƙur'ani yana ƙaryata su.
Ƙwarai da gaske.
Ban san me zaka ƙara haskaka mana ba.
Kamar yadda muka faɗa a kan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti, kuma ita kadai ake nufi.
Na'am. Ahlul baiti. Na'am. Matashi.
Matarsa ita kadai na Saratu ita ce Ahlul Bait da ake nufi a wannan wuri.
Na'am.
Sannan kuma da yanayin yadda Ubangiji ta'ala ya karanto mana ko ya labarto mana siyakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da matansa, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al jahiliyyati al ula wa aqimna as-salata.
Na'am. Na'am. Allahu.
Kaga duk matan manzon Allah kenan.
Na'am. Na'am.
Wa atina az-zakata wa ati'na Allah wa rasulahu. Ku suwaye matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Na'am.
Inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti.
Allahu akbar.
Lalle haƙiƙa Ubangiji ta'ala yana so ya tafiyar da dukkan wani wata cuta ko wata najasa daga gare ku da wata ƙazanta daga gare ku, ya ku Ahlul Baiti, ya ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wata ƙazanta Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa yutahhirakum tathhira, kuma ya tsarkake ku tsarkakewa.
Na'am. Tatahira. Allahu. Na'am.
Don haka Qur'ani dai Ubangiji ta'ala ya ce mana ahlul baitin mutum su ne matarsa a karan farko, don ita ta samar da 'ya'ya.
Na'am. Allahu akbar.
Mace ita ce ta haifi 'ya'ya. Da a ce ba a samu mata ba, yaushe za ka samu 'ya'yan?
Allah.
Namiji ai baya haihuwa.
To ai malam kama tuna min faɗin Allah maɗaukakin sarki game da Annabi Musa alaihi salatu wasallam.
Na'am.
Lokacin da Annabi Musa ya zo tafiya, da ya tashi barin iyalin shi matarsa, sai ya ce qala Musa li ahlihi
Li ahlihi falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi turi nara.
Allah.
Wa sara bi ahlihi.
Kaga ashe inda muna shiga cikin Alkur'ani za mu fahimci fa duk waɗannan maganganu da 'yan Shi'a suke kawowa su cire Nana Aisha, Nana Khadija cikin Ahlul Baiti, akwai son rai, ko kuma da su daman ba su fahimci Alkur'ani ba, daman waƙoƙi suke haddacewa da labarai.
Son rai. Daman mana mutumin da shi yake ɗaukar addininsa daga jaridu, yaushe kuma to ka taɓa ganin wani ɗan Shi'a da ya ɗauki Alƙur'ani ko ya ɗauki karatun fiƙihu ko ya ɗauki karatun aƙida ya je wurin malami, a gaban malami ya zauna ya karanta?
A jaridu kuma.
Babu. A bar su a maulidin kaza, gobe ana da maulidin kaza, ana kiɗe-kiɗe a nan, ana waƙe-waƙe, haka suke ƙarewa.
To
Sai jarida, sai intanet, jaridan Almizan, wane ne yau ma an raba da sauransu. Saboda haka shiga Alƙur'ani
amma dai a shiga Alkur'ani a yi istinbati, a fito da hulul da abubuwa.
babu, ba su da wannan.
To Allah ko ya tsare mu.
Babu ɗan Shi'a da yake fahimtar Alƙur'ani, dan ba su iya, malaman su ma ba su iya larabci ba, ballantana su fahimci Qur'ani, ballantana jahilan su.
To ko Allah ko ya tsare mu.
Allah ya kiyaye.
To Allah gabata malam, kayi bayani game da suratul A'raf, suratul Hud, suratul Hijr.
Na'am. Na'am.
Ka ce ayoyin da yawa, na san ba za mu iya karance su duka ba, domin akwai abin da ke so mu tattauna a kai game da matsalar luwaɗin nan, da wata musiba ce mai zaman kanta.
Duka. Na'am. Na'am.
To zan so idan kana da ƙari a cikin waɗannan ayoyin ka ɗan ƙara, in kun babu mu shiga cikin matsalar luwaɗin nan don mu ga me ya za mu hasko a cikin hasken annabta.
Na'am. To ya kamata mu ƙara ɗin kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya fayyace wasu abubuwan da suke da alaƙa da kissar a wani wuri.
To a ƙara mana. Na'am.
Kaga idan muka duba za mu ga cewa duk a yanzu a nan baya a inda abubuwan da muka ambata duka mai ake faɗan cewa mutanen Annabi Lutu sun aikata?
Shine luwaɗi, alfashan nan.
Alfashan nan ko? Yawwa. To mu je gaba.
To mu je.
Ubangiji ta'ala ya faɗa a kansu a cikin suratul Namli.
Na'am.
Ya ce wa lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata wa antum tubsirun.
Na'am.
Lokacin da Annabi Lut alaihi salatu wassalamu ya gaya wa mutanensa, ya ce musu yaya kuke zuwa wa alfashan nan alhalin kuna gani, kuna sane, ba wai ba ku sani ba ne, kuna sane da abin da kuke yi cewa laifi ne.
Na'am.
A innakum latatuna rijala shahwatan min dunin nisa bal antum qaumun tajhalun.
Na'am.
Lalle abin da kuke yin nan aiki ne na jahilci duk da cewa ku kuna sane.
Da gangan ne.
Tubsiruna da kuma qaumun tajhaluna, kuna sane kuke aikata irin aikin jahilai, shine abin da ake nufi.
Na'am. Na'am.
Fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun fa anjaynahu wa ahlihi illa imra'atahu qaddarnaha, kamar mun sa ta alis na waɗanda za su halaka.
Na'am.
Wa amtarna alaihim mataran fasa'a matarul munzarin.
Allah ka tsare mu. Na'am.
Duk wannan ana magana ne akan magana abin da ya shafi alfashan da suke aikatawa ko?
Na'am.
Wannan shine cikin suratul Namli.
Na'am.
Tayyib. Anan cikin suratul Anbiya Allah madaukin sarki ya ce wa lutan atainahu hukman wa ilman.
Na'am.
Akwai wani abin da za mu ƙara ko abin da Ubangiji ta'ala ya ƙara akai.
To ka. Na'am.
Wa lutan atainahu hukman wa ilman.
Na'am.
Annabi Lut alaihi salatu wassalam Ubangiji ta'ala ya bashi hukunci. Ma'ana ana nufin Allah madaukin sarki ya bashi ƙarfi,
Na'am.
ƙarfi na zahiri ta yadda mutanen nan suna jin tsoronsa.
Allahu akbar.
Dan a lokacin da ya fara da'awarsa an samu wasu sun yi imani, amma waɗanda suka yi imanin nan su suna da rauni a cikin mutanensu.
Na'am.
Wasu malaman tarihi sun ce asali Annabi Lut alaihi salatu wassalam tunda ɗan uwan Annabi Ibrahim ne, ba a wannan garin yake zaune ba. Ya zo da ya auri 'yar garin, sannan kuma ya zauna a garin daga baya.
Na'am. Na'am.
Don haka yana ba dan ƙarfin da Ubangiji ta'ala ba shi ba na hukunci da tsoro da haiba, to da mutanen garin sun kore shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma sun riga da sun kori mutanen 'yan garin wanda suka musulunta, sun kore su da yawa.
Da yawa. Na'am.
Wa ilman, sannan kuma ba shi ilimi.
Allahu akbar.
Ilimi, dan ba a yin da'awa sai da ilimi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan shine abin da nake so mu ɗauka a nan.
Wato dina mutum yake son addini in bai yi karatu ba zai iya yin da'awa ba.
Ba zai iya yin da'awa ba. Wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith.
Allahu
Sannan kuma mun tsiratar da Annabi Lut alaihi salatu wassalam daga alƙarya da mutanen da sun kasance suna aikata mummunan aiki.
subhanallah.
Innahum kanu qauma sau'in fasiqin.
Na'am.
Lalle mutane ne wanda suke aikata munanan ayyuka, fasikai. Wa adkhalnahu fi rahmatina innahu minas salihin.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Haƙiƙa mun shigar da Annabi Lut alaihi salatu wassalam a cikin rahamar mu saboda Annabi Lut ya kasance salihi.
Allahu akbar.
Ma'ana dukkan wani mutumin da ya zama salihi, ya zama mai ƙoƙarin bautar Allah Maɗaukakin sarki da nagarta da bin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so da gujewa abin da Ubangiji ta'ala baya so, to Ubangiji ta'ala zai shigar da shi cikin rahamarsa.
Na'am. Allahu akbar. Allah.
Kayi an maka da sababi.
Allahu akbar.
Babu yadda za a yi mutum ya naɗe ƙafa, ya miƙe wuya, ya ce shi ɗan wane ne ko abokin wane, don haka zai rahamar Allah za ta shafe shi. Wannan abun babu shi a cikin addini, babu shi a cikin sunnonin Allah Maɗaukakin sarki. Sunnar Allah ta hukunta cewa idan mutum ya zama mutumin kirki sai a masa sakamako illa al-ihsan.
Sai a mai sakamako da abin. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan.
Idan mutum ya zama ransa yana karkata zuwa ga abin nan aikin banza, to sai Ubangiji ta'ala ya bar shi da abin da yake. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum.
Azaga Allah
Dan haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya shigar da Annabi Lut alaihi salatu wassalam daga cikin a cikin rahamarsa.
Allahu akbar.
Ƙari akan abin da ya shafi ilimi malam.
Na'am.
Kaga Allah Maɗaukakin sarki ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan.
Na'am. Na'am. Na'am.
A wata ayar Allah maɗaukin sarki ya ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani.
Na'am. Allahu. Allah. Allahu akbar.
Malaman tafsiri sun fassara basira a nan ala ilmin, bisa ilimi, da ni da waɗanda suka bi ni.
Na'am. Na'am.
Hikima ba ta samuwa sai da ilimi.
Na'am.
Dan Allah Maɗaukakin sarki ya tattara manya-manyan al'amura a cikin Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama da tarihin waɗanda suka gabace mu, wanda duk mutumin da bai karanta waɗannan tarihan ba da ke cikin Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba zai fahimci, ba zai, Allah Maɗaukakin sarki ba zai bashi hikimomin waɗanda suka gabatan ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Dama Allah Maɗaukakin sarki ya ce mai ulaika alladhina hada Allah fa bi hudahu muqtadi.
Fa bi hudahu muqtadi.
Ta ina zaka samu shiriyar su? Sai ka karanta.
Gaskiya ne.
A yanzu babu wanda ake wa wahayi. Don haka mutum sai yayi karatu, ba a tashi kai tsaye a rana ɗaya kawai a ce an zama malam. Za a amfana da dole wai mutum shi sai ya amfana ko sai ya samu abin da babban malamin garin su ya samu a cikin shekaru 20 ko 30 ko kafin ma a haife shi yana yin da'awa. Ko kuma mutum ya zo da rigima ba tare da ilimi ba, yana ta kafurta mutanen gari ko yana ta wautar da malaman gari da duniya ta yadda cewa su malamai
Akan ilimin da bai kai ya kawo ba wanda yake gani yana shi.
akan ɗan iliminsa wanda kamar ake cewa ɗan cikin cokali, wanda su kuma watakila suna da kogin ilimi.
Gaskiya ne. To Allah gafarta malam, da kake magana akan hikima a wajen da'awa da ilimi, gaskiya a halin da muke ciki a wannan lokaci irin waɗannan matsaloli sun yawaita, musamman a kafafen sadarwa irin su Facebook, WhatsApp da sauransu.
Na'am. Na'am.
Sai kaga kullum ana ta wa'azuzzuka waɗanda za ka ga ba a dogara ƙur'ani ko hadisi ba.
Na'am.
Kusan in ce maka a Facebook kowa malami ne.
Ƙwarai.
Sa'annan wani idan ya yi sai ka ji ya ce a karanta kaza, a maimaita yi so kaza, ko kuma a watsa ma mutum kaza. Kaga duk wanda yake nuna mana san da'awar ba tare da ana da iliminta ba.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Kaga wannan, na taɓa gani wani bawan Allah, wani malami ya rubuta cewa malamai sun yawaita a Facebook ko a hanyoyin sadarwa na zamani, kuma wanda wannan ɗin kuskure ne ƙwarai da gaske.
Na'am.
Wannan hanyoyin sadarwar zamanin kurakurai da yawa suna cikinsu.
Gaskiya ne.
Kurakurai da yawa suna cikinsu na hadisai munana.
Na'am.
Na taɓa samu wani bawan Allah ya turo mini wata addu'a, yake cewa in duba masa dan Allah menene ingancin wannan addu'ar.
Na'am. Na'am.
Da na duba sai na ga asalin addu'ar 'yan wata aƙida ce a ƙasar Indiya suke yin wannan addu'ar.
To.
Dibundiya ko wani abu mai kama da haka, wata aƙida a can a ƙasar Indiya.
Na'am. Deobandiyya kenan.
Diyobandiya.
Na'am.
So waɗannan bayan Allah suna da wasu tukusat ko wasu karatuttukansu wanda haka ba su da alaƙa da addinin musulunci.
Kuma aka jawo shi aka kawo mana shi cikin musulunci.
Ina waɗannan abubuwan suka tafi Najeriya suka samu bawan Allah yana Abujansa, Allahu ta'ala alam, ta hanyar waɗannan hanyoyin sadarwa. Ya gani an ce a karanta kaza sau kaza ranar Juma'a, a karanta wane ne ranar Asabar, farkon watan Rajab a karanta kaza, farkon watan wane ne, tarkacen shirme waɗanda ba su da alaƙa da Ƙur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
Subhanallah. Tarkace kawai. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk kuma wannan suna daga cikin matsalolin waɗannan hanyoyin sadarwa wanda ake yaɗa jahilci ba tare da ilimi ba. Da'awa dole sai da ilimi. Na'am.
Na'am. To malam, kaga wannan shi yake nuna mana hatsari ne, ba wai duk abin da kaga an watso da shi a Facebook ba. Ka san wani yana ganin an rubuta abu a Facebook kawai sai ya kwafi kai tsaye, kawai sai ya yaba a shafin shi ko a wani group ko kuma a wani hanya na sadarwa, kafin ka ce mai sai ga kawai barna ta watsu a ban kasa.
Shi ma sai ɗauka ya yaɗa. Ƙwarai. Barna ta watsu, ko kuma shi a masa raddi a ce masa abin da ka yaɗa nan ba akwai kuskure. Ƙarshe wani in yayi mukabara yayi girman kai, yayi ƙoƙarin karewa, kawai ka ce kuskure ne, shine kuskure ne, ni ma gani ne an ɗauka.
Kawai shi kenan.
Wasu kuma sukan sa daman ɗaukowa ne daga wurin wane wane, shikenan ya fita.
Wannan kuma sun ma karanta.
Yawwa.
To malam, wannan bayanin naka gaskiya sai yake tuna min wani abin ban sha'awa da na gani a jami'ar musulunci take Madina.
Na'am.
Kaga bayan ilimi da ake buƙata wajen yin da'awa, ashe ko ka sami ilimin, ita kanta da'awar ma sai ka koya.
Eh.
Abin da ya bani sha'awa, sai na ga kusan mataki uku a wannan jami'a.
Na'am. Na'am, na da'awa.
E, akwai kulliyatu da'awa wa usuluddin.
Na'am, zalla.
Fakwalti ce ta musamman wanda za ka kware a harkar da'awa.
Na'am.
Ana yin masters,
Digirin farko ma tukun.
digirin farko akan da'awa, a yi digiri na biyu masters akan da'awa, a yi PhD akan da'awa.
Akan da'awa. Akan da'awa.
Kaga wannan akwai abun sha'awa, kuma ina tsammani har ma PGD ma ana yi. Akwai postgraduate diploma.
Diploma ali kenan.
Yawwa, wanda mutum zai bayan ya yi digirin farko in bai samu misali masters ba.
Allahu akbar.
Kaga wajen matakai guda huɗu a ce duka akan hidiman da'awa. Duk dai kar dai a fada cikin kuskure.
Wanda kuma bayan kayi karatun fa kenan a baya.
Kwarai.
Allahu akbar.
Kar dai mutum ya fada cikin kuskure ne, saboda daman hanyar annabawa faɗi gare ta.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Yawwa, da'awar nan hanya ce da tafarki ne na annabawan Allah Maɗaukakin sarki.
Gaskiya ne.
Kuma game mutum a ce ya karance ko ya fahimci tafarkin waɗannan annabawan, dole yana buƙatar shekaru kafin ya fahimce su, kuma yana buƙatar gogewa a ilimi da haƙuri da tulu zamani kamar yadda yake a cikin ɗaliban ilimi.
Na'am. Gaskiya ne. Da gogewa. Na'am. Malamai suka ce. Na'am. To Allah gabata malam, kafin mu je gaba, wannan matsala na watsa wa'azuzzuka da fatawoyi a cikin Facebook da hanyoyin sadarwa ya tuna min hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake bayyana nau'ikan azaba.
Na'am.
Cikin nau'ikan azaba akwai mutumin da za a ɓara bakin shi, a ɓara hancin shi, a koma ɗaya gefen ana mishi azaba a kabari.
Ƙwarai.
Da ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa irin mutanen ne da sukan waye gari su yi wata ƙarya sai su fesa ta tablugul afaq.
Tablughul afaq, ta isa inda ba sa tsammanin za ta isa.
Na'am. Subhanallah.
Kamar wata mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a yanzu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga tablughul afaq a wancan lokacin ai a aikace kusan babu shi lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda misali ko leta za a ɗauka sai dai a ɗauka daga wannan garin a je wancan a ajiye waye. Amma yanzu fa mutum yana ɗakinsa ko muna nan inda muke misali, mutum zai iya ɗauka da duk abin nan dannawa ɗaya sai mutum miliyan su kalli abin da ya yada, in alheri alheri, in sharri sharri.
Subhanallah. Inna lillahi, inna lillahi. Allah, Allah ka azurta mu da ayyukan alkhairi.
Saboda haka dai gaskiya muna buƙatar karatu, muna buƙatar karatu.
Gaskiya ne wannan.
Kaga annabawan Allah Ubangiji ta'ala sai da ya musu washi na ilimi cewa ya karantar da su.
Gaskiya. Allahu akbar. Allahu akbar. Waɗannan matsalolin su ne ƙashin bayan wannan shirin namu, ko ba gaskiya ba?
Ƙwarai da gaske.
Kaga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana yi mashi ƙarya. Har yana cewa duk wanda ya yi min ƙarya da gangan ya ma zaɓen zai zauna a wuta.
Da gangan. Ƙwarai.
To yanzu hadisan ƙarya nawa ake watsawa hanyoyin sadarwa?
Hanyoyin sadarwa.
Ka yi mamaki. Yanzu nan sai wani kawai ya ji daɗi ya ci ya ƙoshi, kawai sai ya ce Annabi ya ce.
Sharara ƙarya. Kaga kuma inda kuma duk tasirin rashin ilimi ne.
Gaskiya ne.
Kuma babu wani uzurin da mutum zai ba wa Allah Maɗaukakin sarki a ranar tashin alkiyama a zamanin nan akan rashin neman ilimi, ilimin addini.
Babu uzuri.
Babu uzuri.
Me yasa ka ce haka?
Abin da yasa na ce haka shine, me yasa mutum zai ɗauki kuɗinsa naira 1 har naira miliyan, har naira miliyan 2 ko naira miliyan 5 ko naira miliyan 10 ko sama da haka, ya tashi ya tafi ƙasar Turawa karatun boko, ilimin duniya,
Gaskiya ne.
amma ba zai iya kashe naira 100,000 ko 200 ya tashi daga jihar da yake tafi wata jiha ya yi wata 2 ko 3 don karanta farillan sallah da aƙida da abin nan karatun da zai amfane shi bayan ya mutu?
Ko 5,000. Gaskiya ne.
Shin yana da uzuri?
Bai da uzuri.
Me yasa hanyoyin sadarwa na alkhairi ga sunan suna nan sun yawaita a bayan ƙasa, mutum zai bar su ya ɗauki hanyoyin sadarwa na sharri?
Gaskiya ne.
Me yasa mutum kamar yadda idan ya je, idan lamarin duniya ne sai ya tambayi wani, amma lamarin lahira kuma ba zai tambayi wani ba?
Gaskiya ne.
Waɗannan su ne tambayoyin da mutum zai ba wa kansa ansa.
Gaskiya ne.
Ya za a yi mutum haka kawai yanzu a gari ya waye fa baka isa fa ka zo ka ɗauki aska da zabira ka ce ka zama wanzami, sai ka koya.
Ba zai yiwu ba. Ko kuma ka sa farar riga ka zama likita za ka yi tiyata ko fiɗa.
Ka ce ka zama likita, za ka yi tiyata. Ai kaga mutum kai tsaye an ce kawai ya zama mahaukaci. To idan a duniya wanda ya haka ya zama mahaukaci, to wanda ya ɗauki ilimi ya ɗora wa kansa alhali shi jahili ne, to ya fi mahaukaci hauka.
To ko Allah ya tsare mu.
Allah Maɗaukakin sarki ya sauwaƙe.
Na'am.
Kuma haka ake a zamanin nan, ka ga mutum kamar kamilin mutum a zahiri, amma kuma in yi maka wata magana ta abin da ya shafi addini sai ka ji kunya, ina ma a ce da ya yi karatun addini, kuma yana da baiwar, kuma yana da damar.
Sai ka ji kunya. Allah ko.
Na yanzu babu inda mai karatun, babu inda ba za ka samu mutane ba masu addini, ba za ka samu makarantun islamiyya ba, ba za ka samu jami'o'i na musulunci ba a garuruwa daban-daban.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shine Ubangiji ta'ala a cikin suratul Ankabut ya ce a innakum latatuna rijala wa taqta'una sabila wa ta'tuna fi nadikumul munkar.
Na'am.
A baya duk muna magana ne akan zunubi guda ɗaya kawai wanda shine liwaɗi da suke, ko kuma maɗigo da matayensu suke.
Na'am. Na'am.
Amma anan Ubangiji ta'ala ya ce kuna zuwa wa mazaje, wa taqta'una sabil, kuna yin fashi,
Fashi da makami.
fashi da makami. Wa ta'tuna fi nadikumul munkar, sannan kuma a wuraren zaman ku kuma in kun zo kuna shan giya, kuna kaɗe-kaɗe, kuna rawe-rawe. Munanan ayyuka gaba ɗaya sun taru a kanku.
Subhanallah.
Kaga wannan ƙari ne akan abubuwan da suka faru a baya.
Akan ɓarnar da aka ambata a baya.
Yawwa, sun kasance suna fashi, wanda duk a baya a labaran mutanen baya gaba ɗaya gabaninsu ba mu samu wasu suna yin irin waɗannan alfashin aikin ba. Ba mu ji wasu zamanin Annabi Nuh ko zamanin sauran annabawa da suka gabata, ba mu ji cewa wasu suna aikata irin wannan aikin ba.
Gaskiya ne.
Kawai sai dai su yi mummunan aikin su ko su saba ko su abin nan su ki karɓan saƙon da annabinsu ya zo musu da shi.
Na'am.
Amma kuma a ce wai kuna fashi da makami, to waɗannan su suka fara fashi da makami.
Fashi da makami. Subhanallah.
Wa ta'tuna fi nadikumul munkar. Dan haka da wannan ayyukan suka yi yawa, sai ya ce rabbin surni ala alqawmil mufsidin. Ya Allah, ka taimake ni akan mutanen da suke mutanen banza ne, masu barna a bayan ƙasa.
Allahu akbar. Na'am.
Yanayin yadda Ubangiji ta'ala ya kwatanta ko ya labarta mana kala-kalan azabar da Allah maɗaukin sarki ya saukar waɗannan bayan Allah a Ƙur'ani.
Na'am.
Kaga Ubangiji ta'ala ya maganan cewa akwai saiha, tsawa.
Na'am.
Ubangiji ta'ala ya maganan cewa akwai aliyaha safilaha, an juya ƙasar.
Na'am. Na'am.
Ubangiji ta'ala ya magana akan cewa akwai hijaratan min sijil. Ubangiji ta'ala ya magana akan an makantar da su.
Na'am.
An makantar da su.
Na'am.
Kaga wannan abubuwa guda nawa?
Hudu.
Abubuwa guda huɗu. Waɗannan abubuwan manya-manya ne masu girma ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Allah maɗaukin sarki ya makantar da bayan Allah nan, shine malamai suka ce wannan shine matakin farko.
Sai suka zama makafi.
Bayan sai da suka zama makafi, dan kar ma waninsu ya ga wani ballantana ce zai rungume shi ko zai masa wani abu.
Subhanallah. Subhanallah.
Suka Allah maɗaukin sarki ya makantar da su.
Allahu akbar.
Da ya makantar da su, sai Ubangiji ta'ala kuma ya sauka musu da wani tsawa. Tsawon nan ta ƙara razanar da su razanarwa ta biyu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya juyar da su, mataki na uku.
Subhanallah.
Da ya juyar da su kuma a juyan aka sake saukar musu da duwatsu daga wutan jahannama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan izina ne, izina ga wanda zai zo ya aikata wannan aikin a kowane zamani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Hakika musifar luwaɗi tana da muni malam. Domin Allah maɗaukakin sarki ya yi maganganu akan azaba kala-kala ko ƙwaya ɗaya Allah ta'ala ya yi musu to ya ishe su azaba.
Na'am. Ƙwarai.
Gabanin mu shiga ciki gaba, masu kallon mu da sauraron mu da fatan kar a yi nisa da akwatin talabijin da za mu ɗan je hutu rabin lokaci kaɗan mu dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. A kasance tare da mu.